Mana littafi yayi al-hukmu bi ghairi ma anzalallah. Mun taba zuwa muku da littafin nan, mun karanta wani yanki ciki. Ya baiwa lajnatu da'ima ta duba. Da farko lajnatu da'ima ta ƙi kulawa, wato tsayayyen kwamiti na malamai na duniya masu ba da fatawa na sunna. Da ta ƙi kulawa, sai daga baya ya ta matsawa har suka kula, suka ce da suka ga sunan littafin sun ɗauka irin waɗannan khawarijawan ne. Sai ya ce a bai kamata ba littafi ya zo muku teburin ku bar shi haka. Suka zauna suka duba. A taƙaice ma Nasiruddin Albani shi ma ya tsokaci, Sheikh Rabi shi ma ya roƙa a ba shi dama ya tsokaci. Dukkaninsu suka ce ba su ga wani littafi da aka rubuta shi a musulunci duka da ya tattara wannan fiƙihu na wannan babi ba kamar wannan littafin. Da haka yana ba mu shawara mu same shi. In Allah ya bani ikon tunawa zan nemo muku shi ko da cikin majmu'a in turo muku shi ku karanta. Yayi wani babi, ayoyin da kawari suka murɗa ma'anoninsu daga asalin da'awa ko fasara ta Ahlus sunna. Ya kori kawowa irin waɗannan. Yanzu misali, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafiruna, guda nawa ne? Guda uku ne. Akwai wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humuz zalimuna, akwai wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiquna. Me yasa aka zubar da biyun nan aka ɗauki na kafirai kawai? Me yasa? To su suka warware ga inda yake zamowa fasiki, ga inda yake zamowa azzalimi, ga inda yake zamowa kafiri. Wannan shine fiqhu fid din, a aji abu a wurin shi. Amma matasan nan da annabi ya ce hudatha asnanin sufaha'u ahlamin, masu sabon famfara, wato matasa ne da famfaransu ma bai wani ƙwari ba, yan shekara 20 ne 30, kuma sufaha'u ahlamin, wawan tunani, kwakwalwarsu mafarki take cewa za su yi kaza, za su je kaza Abuja a ɗauko shugaba aka ana ta Allahu Akbar. A garin na aka yi wannan wa'azin wallahi. Kuma ma wai ya yi jami'atul islamiyya, ya yi jami'ar musulunci ta duniya, suna da mutane da za su je Abuja su ɗauko shugaba aka. Yanzu dan Allah wannan wa'azi, wannan siyasa ce kawai ba. Siyasa ce, ba wa'azi ba ne. Ana maganan wa'azi za ka kawo ma mutane dokoki ne. In kuma kai yanzu kaman masu da'awan su a raba ƙasa, wannan siyasa ce kawai. Wannan siyasa ce, su 'yan siyasa ne wannan. Amma in kana maganan musulunci za ka zo da abin da annabinka ya zo da shi ne kawai ka gaya ma mutane. Maganan a raba ƙasa, wannan siyasa ce. Akuyanmu za ta zamo nawa ne ma a ɗin ko mene ne? Kudaden komai an faɗa. In an raba mu za mu sayar musu da rago ne kaza ne ko saniya kaza, za mu sayar musu da albasa ko wace ɗaya kaza. Wannan duk siyasa ce, ta da alaƙa da addini. Addini Allah ya ce, annabi ya ce ga dokoki. Idan saƙonka, saƙon manzon sassan zai fi tafiya ƙasashen iyamurai da ƙasa ɗaya, ai ya fi alheri akan in ya zamo nan daban nan daban. In dai saƙon Allah zai shiga, sai dai sun zama kamar bani Isra'ila ne, saƙon Allah bai ratsa su. In kuma sun shigo cikin ku za su gurɓata ku, to nan rabuwa ya fi alheri. Amma kaga mun kalli abin da menene, da ci gaban imani kawai, da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu kalli abin da maganar tattalin arziki ba, maganan kuɗi ba, wannan duk duniya ne kuma. Wannan an shigo da al'amarin duniya ne kawai. Amma kai mai wa'azi kana wakiltar sako ne na manzon Allah sallallahu alaihi, sai ka tsaya kan saƙon. Amma ka shigo da siyasa, kowa ra'ayin shi daban ba a siyasa. In aka shigo da siyasa, ɗinnan ra'ayinmu daban. Shi yasa malamin sunna ba zai taba ce maka ga wata fati ya wanke maka ita ba. In kaga suna wannan to ɗan siyasa ne, can suka san siyasarsu. Amma malamin sunna shi ba fati yake kallo ba. Ba fati yake kallo ba. Yana kallon dokoki ne.
Dokoki ne yake kallo, to su za su ba shi dama ya hukunci, amma ba fati ba. Kaga uwa ɗaya uba ɗaya wai ana a juna fushi da adawa saboda fatin su ya bambanta. Ahlus sunna ba sa kula wannan abubuwan ba. Ala ayyi halin da muna magana akan waɗannan mutanen su da yawa sai mun fita daga maudu'i saboda sun yi yawa ne, wato sun yi yawa. Wa kharaju ala amirul mu'minina wa tilawatul qur'an walakin ala ghairi fiqhin wa ala ghairi basiratin, ba da basira ba, ba da fiqhu ba, haka suke yin addini. Walizalika sallu wal iyazu billah wa dallu, saboda haka ne dallu suka bace saboda ba basira, wal iyazu billah. Wa shaqqu asad ta'a, suka raba tsakanin da'a ga shugabanni. Wa kharaju ala amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, suka fito da makami za su kashe Ali bin Abi Talib. Wa hasalat lahu ma'arik ma'ahum, Ali bin Abi Talib shi ma ya fito da nashi rundunar suka buga da shi da su. Wa nasarahu Allahu alaihim, Allah ya taimake shi akan su. Wa ma zalu yakhrujuna ala wulatil umuri, har yau basu gushe ba suna fito ma masu mulki. Zamanin Ali bin Abi Talib suka fi ƙarfi, matasa ne. Abdurrahman bin Muljam shine sunan wanda ya kashe Ali bin Abi Talib. Da ahlus sunna ne, da ya tashi aure ya auri wata ‘'yar uwan uban shi, aka ce wannan bakawariji ya ce kai hankali da ita, ya ce mace ce ba matsala. Ya je ya aure ta, ta canza mai aƙida, ya zamo bakawariji, ya zamo babba ciki, ya ɗauki wuƙa. Suka yi taro dai tukunna suka ce kai, fitinan garin musulmi ta ishe mu, muna so mu kawo gyara. Kaji yadda suke fara tunani, ba a ce aƙidar musulmi ta lalace za a gyara ba, a'a, ƙasar musulmi siyasa. Kai mutum uku ne fitinannu wai, ka je Misira, mun ji su kwanaki, ka je Misira ka kashe mini Abdullahi bin Amr bin al-As, shine gwamna lokacin. Kai ka tafi Sham ka kashe min Muawiya bin Abi Sufyan, shine gwamnan lokacin. Kai ka tafi Iraki ka kashe min Ali bin Abi Talib, shine shugaban ƙasa na lokacin. Shi mun ce wannan gwamna ne saboda kasancewa shi yana faɗa da Ali bin Abi Talib a lokacin, bai yadda a sauke shi ba, shi gwamnan Usmanu ne bin Affan. A lokacin da aka kashe Usman bin Affan, sai aka naɗa sabon shugaban ƙasa Ali bin Abi Talib, shi kuma ya zo da nashi gwamnonin sababbi. Gwamnan Siriya da ya zo Sham, sai shi gwamnan shugaban ƙasa na baya ya ƙi sauka, ya ce shi ne wannan kar ya zo, saboda shi bai yarda da wannan naɗin ba. Ya za a ce an kashe shugaban ƙasa kuma ba a yi bincike ba a yi kawai ba a naɗo sababbin gwamnoni? Sai ya tsaya. Don haka shugaban ƙasa sabo sai ya yaƙi shi. Shine asalin yaƙi tsakanin Ali bin Abi Talib da shi Muawiya bin Abi Sufyan. Dukkaninsu muna cewa radiyallahu anhu. Inda wanda ya kuskure Allah zai hukunta shi. Mu ba alƙalai bane, ba masu cewa wane ne daidai wannan bai daidai ba. Mu dukkaninsu iyayenmu ne, saboda su suka zo mana da addini, sahaban annabinmu ne, kuma masu rubutun wahayi, daraja dai masu yawa. Ala ayyi halin dai, mai kashe Aliyu ne ya nasara kadai. Ya fito zai ji sallah asuba, ya wurge shi, ya fasa mai kai da wuka, ya kashe shi. Su a ganin su wannan jihadi, an kashe Usman da sunan jihadi, an kashe Aliyu da sunan jihadi. Wani irin jihadi ne wannan? Iyayen addini ma kashe su ake sunan jihadi. To matasa ne, ‘yan ƙananan shekaru ne, annabi ya ba mu labarinsu, wawan mafarki sababbin famfara. Hadisi sahihi, siffansu kenan. Shi yasa addinin da ka gani wai gaba ɗaya ƙwaƙwalwar kawai shine mulki, akwai matsala, akwai matsala. To lokacin Aliyu da suka fito, sai Abdullahi dan Abbasin da Allah ya bashi hikiman magana ya ce shi Aliyu bar mini su waɗannan, zan warware matsalarsu. Ya ce ba za ni da wuƙa ba, ba za ni da takobi ba, wato ba bindiga ba arsashi. Ya je shi kadai. Ga sunan sun taru su dubu nawa ne? Su 6,000. Ya ce ni ba da makami ne ba za mu faɗa. Ba faɗa ba ne na makami. Ku zo mu magana, kamar yadda Abdullahi bin Fodio ya tafi garin Gobir, garin Alƙalawa.
Shi ma ya ce ba da makami za mu faɗa da ku ba, ku malamai ku zo da littafai mu zo da namu mu tattauna. Suka ce ba mu buƙatan ganinka, ba za mu saurare ka ba, ba za mu har dai da ƙarshe aka yi faɗan, kuma Allah ya ba su nasara. To da ya zo shi Abdullahi dan Abbasin sai ya ce ku kuna cewa waɗannan mutane kafirai ne ko? Eh. Hikima ya kawo ya warware musu. Cikin kafiran nan haddafa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi sako ita ma ta kafirta. Ali bin Abi Talib ya yi sako shi ma ya kafirta. Muawiya ya yi sako shi ma ya kafirta. Duk kafirai ne kawai daular ke mulki a ganin su fa, saboda zafin ra'ayi. Kuma ga su da Qur'anin su a hannu suna karatu, ga azumi baya wuce su, ga salloli, tsayuwan dare ba bacci, ibada sosai. Wannan abin da ban tsoro fa. Shi yasa in ba ka kusanci malamai ba za ka tabi. Ala ayyi halin, ya ce musu yanzu Aisha in tana cikin kafirai, in an yi yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, an kama kafirai, me ake yi da su? Bayi. Sai ya ce to cikin kuwa ne zai kama Aisha ta zama mai baiwa? Tun da kafirai ne, da hankali kawai ya zo musu, hukunce-hukunce cikin hankali. To in an yi yaƙin kun yi nasara kansu, kun kama Aisha, cikin kuwa zai riƙe ta a matsayin baiwa shi? Kuma baiwa komai za ka iya yi da ita, za ta iya haifan maka yaya. To waye zai yi haka da Aisha, matar manzo Allah sallallahu? Sai suka yi shiru, ba a amsa. To ai ko ba za ta tabu ba. Yace na biyu, kun ce sun kafirta saboda sun yadda da hukuncin mutane. Mutum ne wakilin Muawiya da wakilin Aliyu aka zo aka zauna aka fitar da hukunci. Wai yadda da hukuncin waɗannan ya nuna sun bar hukunci a hannun daga Allah, sun karɓa sun ba mutane. Ka duba yadda suke fiƙihu ba, suna lazumta ma mutane abubuwan da babu su. Wannan abin ya sa Abdullahi dan Abbas ya ba su misali, ya ce to a cikin Alƙur'ani Allah ya kira mutum mai hukunci a irin wannan yanayi. Ya za mu ci? Kun ga su ba fahimta ba, kamar yadda aka ce ba su da fiqhu na fahimtar abu, da ka kawai ake zubowa. Inal hukumu illa lillah ɗin nan da ka ne, amma ba da fiqhun malamai ba. Shine sai ya ce to yanzu mata kullun rikici, miji kullun rikici, an yi abu ya ki daidaito misali, to me za a yi? Sai a yi sulhu ta gefen ka kawo iyalanta, kai ma a kawo iyalanka. Sai Allah ya ce fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Su biyun in suna son gyara, Allah ya alƙawarin zai sa fahimta a tsakanin mai hukuncin gefen mata da mai hukuncin gefen miji. To Allah ya kira mai hukunci a gefen mata hakaman, mai hukunci gefen miji hakaman. To gashi Allah ya kira mutum hakaman. Ya za ku ce su sun zamo kafirai don sun yadda akwai wani hakaman da suka tura, wancan ma da hakaman da ya tura? Haka ya riƙa kawo musu waɗannan abubuwa, mutum 2,000 cikin 6,000 suka yadda, suka aje makami, suka ce wannan hayaniyan ba gaskiya ciki, saboda ga abubuwan da ba amsa. Suka aje makami suka ce ba za su yi faɗa ba, suka kasance tare da jama'a musulmi, suka bar khawarijawa da suka fita. Don haka mafi kyawun hanyar faɗa da khawarij, adilla wanda za ka kawo musu hadda na hankali su tunani. Don wasu tsakani da Allah aka ɗibe su a tafiyar suka ga yayi, wasu ƙiman malamin suka ga ya burge su, wasu fasahan maganin shi ne ya burge su. Kai awa kai da baka da adireshi, ba a ma san ka ba, ya za ka ce wancan bai yi daidai ba? In sun ƙi bin magana wancan sun dawo naka, su ce sun zamo suwa ba suna. Duk waɗannan wasu shine abin da ya ruɗe su, shine abin da ya ruɗe su.
To ba gashi yana ta faruwa ba.